Kuna da rai kun dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye, kamar yadda a makon da ya gabata rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina suka yi nasarar damko wani dan matashi mai suna Abdulrazak Ibrahim, ɗan shekaru 19 a duniya, ɗan asalin garin Mahangi a ƙaramar hukumar Kafur, jihar Katsina, tare da abokanansa Aliyu Salisu da kuma Muhammad Ibrahim, duk 'yan shekaru 19 tara, waɗanda suka yi garkuwa da wata ƙaramar yarinya mai suna Fatima Abubakar, wacce bata wuce shekaru 9 zuwa 10 ba. Ita dai Fatima Abubakar ɗiya ce ga ƙanin mahaifin Abdulrazak Ibrahim. To, shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Katsina, ga kuma yadda muka zanta da Fatima Abubakar.
Su wane ne suka ɗauke ki?
Abdul.
To, ya suka gaya miki lokacin da za su ɗauke ki?
Haka suka ce wai mama suna Katsina, wai za su kai ni Katsina. Shi ne suka kai ni wani waje.
Ina ne suka kai ki? Za ki iya gane wurin?
Eh.
Wace unguwa ce?
In can in birnin Katsina.
Birnin Katsina.
Eh.
To, suna baki abinci?
Tuwo.
Tuwo kawai suke baki?
Eh.
Kwanan ki nawa a can?
5.
To, daga bisani ne kuma muka ji ta bakin wayannan 'yan matasa su uku, Abdulrazak Ibrahim da Aliyu Salisu da kuma Muhammad Ibrahim, musamman game da wannan aika-aika da suka aikata.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 19. An haife ni ne a Kafur Local Government, Mahangi, amma ina zaune a Kano. Mun shirya ne da ni da abokaina, ga sunan su biyu, akan za mu je za mu ɗauko 'yar kawuna Fatima domin mu kawo ta, mu nemi kuɗi na fansa a wajen mahaifinta. Lokacin da muka gama da su akan zan je zan taho da ita. Da na je unguwarsu, tana gani na sai ta taho wajena. Tana zuwa wajena sai na ce mata, "Fati." Ta ce man na'am. Ta ce min mu ka sai man alewa. Sai na ce to ba matsala, mu je in sai miki. Da muka je na sai mata alewa bakin titi, sai ta ce man to yanzu ina za mu? Sai na ce mata Katsina za mu je. Ta ce me ake yi? Sai nake cewa biki ake yi. Ta ce ai mun je mun dawo. Sai na ce mata ai yanzu ma an ƙara komawa, ke ake jira ma, sun yi gaba, ki zo mu tafi. Ta ce to ai ban da takalma. Sai muka je na sai mata takalma, sai na taho da ita. Da na taho da ita, tun ina kan hanya sai na kira ɗaya daga cikin abokaina, na ce mai ga nan na taho da ita. Sai ce min to shikenan ba matsala, yana jarabawa, amma in na kusa shigowa Katsina in kira shi. Sai da na zo Welcome to Katsina sai na kira shi, na ce mai ga nan na zo da ita. Sai ce min to mu jira shi a wani junction, idan ya fito fefa zai zo zai same mu. Da ya zo ya same mu sai muka taho. Muna cikin tafiya ya ce man gidan da ya tanazan mana za a zauna, gaskiya yanzu gidan duk bai kwanta mai ba, don haka yanzu abin da yake tunanin za a yi, bari zai kira wani abokin shi mai suna Aliyu wanda yake tunanin za a samu gida a wajen shi lahiya lau, kuma shi ma dan tahiya ne dai, duk abin da muke buƙata duk wani haɗin kai zai ba da. Da aka kira Aliyun ya zo sai ya ce i ba matsala, za a samu gida. Sai muka tafi, aka tara mashin muka hau muka tafi gidan. Da muka je gidan sai ya kira abokin shi ya ce mai ga mu nan mun zo gidan kuma babu makulli. Ce a duba nan wajen yan uwan shi ɗalibai suna nan ɗaki na kusa da nasu, a tambaye su makullinsu yana buɗe ɗakin. To su ma ba su dawo daga hutu ba. Shine sai aka ce to ai wannan ɗin kwaɗon yana yin sharin, aje a samu.
To ya aka yi wajen magana da shi mahaifin ita yarinya?
Wannan abokin na Ali shine yake magana da shi.
Eh, na canza murya ne, na yi waya da shi tun.
To kai mana mu ji ya kai magana da shi.
To na ce mashi assalamu alaikum. Ka gane mashi magana? Ya ce ma a'a. Na ce to har kana da kwanciyar hankali, ɗiyarka bata kwana gida ba, ka ce baka gane mu ba. Shi ya ce ya gane mu. Shi na ce to mu muka ɗauki ɗiyarka. Shi ya ce mana yana shan jin muryarta. Ya muka ce mashi za ka ji muryarta, amma muna shan kuɗi wurin ka miliyan 50. Shi na kashe waya, sai na dawo na gaya masa, ya ce yana son jin muryarta. Sai muka ɗauke ta daga ɗakin muka sauka ƙasan bene muka yi waya ya ji muryarta. Sai muka katse wayar muka maido ta, sai na je na ƙara buga mashi waya. Bayan mun yi shawara da su sun ce miliyan 50 ya yawa, a ce mashi miliyan 20. Sai na ƙara buga mashi waya na ce kana jin mu, za ka kawo mana kuɗi naira miliyan 20, za ka anshi ƴarka, in kuma aka samu matsala saɓanin haka kashin shaulan. Sai na katse waya, sai muka dawo muka yi shawara da su, aka ce a bari sai gobe a ƙara kiran shi. Sai gobe na ƙara kiran shi.
Wannan Abdul abokina, ban san shi ba, ya zo ne nan cikin unguwarmu a Kings Paradise muka haɗu da shi. Tahiya ya Kano, kwanan shi 3 ban ƙara ganin shi ba, bai kira ni ba, ban san kuma ina.
Ya kirawo ka ya ce ya zo da yarinya?
Ya ce min gashi a Kano, na ce Eh, ya zo da yarinya.
Ya zo da yarinya? To kuma ya kake mana ɓoye ɓoye?
Sai na ce
Ya kirawo ka ya gaya maka cewa ya sato yarinyar nan, Kai kake da wurin da zaka ɓoye ta, tunda shi ba a Katsina yake da zama ba, kuma kai ka kirawo wannan ka bashi wuri, kai magana.
Eh, abin da ya faru kenan.
Eh, sai kai yaya?
Sai na kira wannan, dama ya zo gidanmu, bai samu namba ta ba, da yake an sace mai, hai maman mu ta bashi namba ta. Sai ya kira ni, ke ce mai ina ina, nake ce mai kana ina ne? Ya ce mai ina gida. Nace to da Allah yanzu ina za mu haɗu da kai? Kaji kaji kaji, muna son wani wuri da Allah inda za mu ɗan zanna kwana 2. Sai ce man to shikenan, bari ya zo inda muke. Sai ya zo, sai ya kira wani abokin shi.
To daga ƙarshe ne muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Katsina, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan nasara da suka samu.
Ya yaudare ta da cewa zai je saya mata alewa, ya ɗauke ta ya gudo da ita jihar Katsina. Dama kuma ya shirya da abokansa su biyu, suna kiran baban yarinyar a waya suna cewa su Fulani ne kidnappers, idan bai kawo kuɗi a miliyan 2 ba za su kashe yarinyar nan. Shi kansa ma sun yi threatening, sun ce za su zo su ɗauke shi. Saboda haka hankalinsa ya tashi, kuma ya zo ya mana rahoto. Jami'anmu na ɓangaren anti-kidnapping suka shiga bincike, kuma Allah ya ba da nasara. Ɗaya daga cikinsu, wato Aliyu Salisu, lokacin da ya je zai karɓi waɗannan kuɗi miliyan 2, jami'anmu suka yi ram da shi, suka kama shi, kuma daga bisani ya faɗa mana inda sauran mutum biyun suka ɓoye, su ma aka bi su aka je aka kama su.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.